Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya na Alfazazi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 24. Saura wani kuma ya ce da uku ne. Da hudun ne ko? To, a sai a nan ne na goge wancan satin na sa da huɗu aka ce da uku. To, da huɗu za mu tashi. Asaba bihi Allahul maramiya idrama wa sha'a bihi an yahmiya al-haqqa fahtama wa jaa akhiran sabiqan man taqaddama khalad milalun tahdi al-quluba min al-ama wa millatuhu ahda wa ala wa ashmakhu. Asaba bihi Allahul maramiya, Allahu Ubangiji subhanahu wa ta'ala asaba al-maramiya, ya samar da wato ko ya samu almaramiya wurin jifa bihi da manzon Allah sama, wato da sababin manzon Allah sama ko da hannun manzon Allah sama idrama, yayin da manzon sama ya jifa din. Wato da manzon sama ya jifa sai Allah ya sa wannan jifan ya je ya shiga idon kafurai. Kun fahimci bayanin kuwa? Shi manzon sama shi ya jifa, amma ba shi ya sa kasan a cikin idanun kafurai ba, Allah ta'ala shi ya sa tsakuwan da kasan a cikin idanun kafurai. Wannan wata mujiza ce da ta bayyana a yaƙin Badar. Ita ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da aka zo za a fara yaƙin Badar, manzo sama ya ɗauki yashi a hannunsa, ya cika hannunsa sai ya je ya watsa kafurai. Su mutum 700, amma kowa sai da ƙasar ta cika masa idonsa. To kaga wannan ai ba aikin manzo Allah ne sassa ba, aikin Allah ne. To shine Allah ta'ala ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin lama, lokacin da ka jefa wannan tsakuwan ko yashin ba kai ne ka jefa ba, Allah ne ya jefa a cikin idonsu, amma shi ya wurga, Allah ya jefa abun cikin idanuwansu. To wannan mu'jiza ne, shine ma'anan asaba bihi Allahul maramiya, Allah ya samu wuraren da aka seta za a jefa, shine idanuwa, bihi da manzon Allah sallallahu alaihi, wato da hannunsa manzala shi ya jefa, Allah kuma ya sa duwatsun ko tsakuwan ko ƙasan ya samu idanun kafiran, su ne maramiya izrama, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan jifa ɗin. Wa sha'a bihi an yahmiya al-haqqa fatama. Wa sha'a, Allah ta'ala ya ga daman an yahmiya al-haqqa, ya kare gaskiya, ita ce addinin musulunci, bihi da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fahtama, sai addinin ya karu, gaskiyan ta karu. Wato Allah ta'ala ya aiko manzo sama domin ya kare addininsa, kuma addinin ya karu. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Kaga manzo sama shi ta ƙoƙari da da'awarsa da jihadinsa har addinin Allah ya ɗaukaka ya ƙarfi, Allah ya bashi kariya da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ma daraja ce ta manzon sama, a ce ya zo shi yadda da addinin babu kowa, ya kira wannan ya shiga musulunci, ya kira wannan ya shiga musulunci, har aka samu wani adadi, har aka kai 10, har aka kai 100, har 1000, har dubunnai, har musulunci ya zo ya mamaye duniya gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja ne a gare shi. Waja'a akhiran, manzo sama ya zo a ƙarshe, shine ƙarshen annabawa, amma sabiqan man taqaddama, kuma marigayin wanda suka gabata ne a wajen daraja. Shine ƙarshe a annabawan, amma ya fi annabawan kuma gaba ɗaya daraja, ya tsere musu a daraja ne. Shine sayyidu waladi adam, shine sayyidul mursalin, shugaban manzannin gaba ɗaya, shugaban yan adam gaba ɗaya. Kamar ne zo a hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim, ya ce nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati, mu ne na ƙarshe a zuwa, mu wato shi da al'ummarsa kenan, amma kuma mu ne na farko farko ranar alkiyama, domin ranar alkiyama al'ummarsa ne za ta fara shiga aljanna kafin wata al'ummar ta shiga, kuma shi zai fara shiga aljanna kafin wani annabi ya shiga. To kaga shine farko farko. To haka nan a nan duniya Allah ta'ala ya ware ranar juma'a, ita ce rana mai daraja, ranar da ya wajabta a girmama ta, a azzama ta, a daraja ta. To amma duk sauran mabota addinan suka ruɗe, suka kasa gane ta. Yahudawa suka zaɓi Asabar, suka ce ita ne za a girmama. Nasara suka zaɓi Ladi. Mu kuma manzala sama ya gano mana ranan, ya ce ita ce Juma'a.
Saboda haka sai muka riƙe ranar Juma'a ita ce ranar tafi kowace falala, ita muke girmamawa. To sai ya ce kaga mu muna na ranar Juma'a, al-yahudu gadan wa nasara ba'da gadin. Kaga muna gaban su kenan, sai Juma'a ta zo kafin Asabar ta zo kafin Lahadi ta zo. Saboda haka mu mun zaɓi ranar Juma'a, su ko Yahudawa sai gobe. Ka duba sun riga mu zuwa fa, abin nan addinin su ya riga namu, amma mu ne a gaba Juma'a, sannan su gobe, nasara kuma jibi. To kaga wannan duka yana nuna manzala sallallahu alaihi ja akhiran sabiqan man taqaddama. Yace khalad milalun, milalun addinai, jam'u milla, khalad sun shuɗe, tahdil qulub da suke shiryar da zukata, minal ama daga makanta, wato daga jahilci da bata. Addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Musa, addinin Annabi Isa, addinin Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, addinai daban-daban sun shuɗe, kuma dukkaninsu suna shiryar da mutane daga bata. Suna shiryar da mutane su yaye musu jahilci, shine makanta ɗin kenan, jahilci da bata. Addinin su ɗora su akan shiriya. To amma wa millatuhu, addinin manzala sama ahada, shi yafi shiryarwa, wa ala shi yafi ɗaukaka, wa ashmahu kuma shi yafi ɗaukaka dai. Ashmahu shi yafi tsawo, shamiq abu mai tsawo mai ɗaukaka. Saboda haka manzala sama addinin sa yafi shiryarwa, yafi ɗaukaka, kuma yafi wato tsawo, daga nesa kana hango shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryawa zuwa ga wato tafarki madaidaici. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saboda haka littafin alqur'ani ya fi shiryawa fiye da kowane littafi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addinin sa ya fi kowane. Fada'iluhu an da wuqu'an minan nada, dhawabiluhu mashhuzatun liman i'tada, shama'iluhu ma'sulatun liman ishtada, khala'iquhu ulwiyatul ba'si wan nada, fama shabba illa wa huwa yusdi wa yusrikhu. Fada'iluhu falaloli, falaloli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anda su suka fi baiwa wuqu'an wajen abkuwa, ko kuma wuqu'an wajen abkuwa minan nada daga ruwan sama. Ko kuma ka ce fadailuhu falalansa, wato darajojinsa, anda su suka fi wuqu'an abkuwa minan nada daga ruwan sama. Domin anda yana ma'anan kyauta, ma'anan abu alkhairi mai yawa. To kenan maza suna yana da falaloli da darajoji, idan suna in suna saukowa suna zuba, sun fi ruwan sama zuba. Wato daga ciki shine akwai kyautan, in yana ba da kyauta kamar ruwan sama ne yake zubowa daga sama, ko fiye da ma ruwan sama. Zawabiluhu masunsa, jam'in mashi ne, jam'u zabila, jam'u abin nan zabila shine rimah, mash, mashunsa mashhuzatun abun kaifafawa ne, liman i'tada ga dukkan wanda ya ta'addanci ko ga dukkan ɗan ta'addan. Wato mashinsa yana da tsini, mashhuza abun tsinantawa in kaga dama ka ce, wato mai tsini sosai wanda aka kaifafa su suka yi tsini sosai, amma ga wanda yake ɗan ta'adda mai neman ya ga bayan musulunci, take zai soke shi da mashin ya gama da shi. Shama'iluhu ɗabi'un manzala sa sama ma'sulatun abun sawa zuma ne, wato masu daɗi ne, liman ishtada ga wanda ya nemi kyauta. Wato ɗabi'unsa suna da daɗi. Za ka je kana neman alheri sai ka ga yayi maka. Ana cewa abu ma'asul an sa masa zuma idan abu yana da daɗi, ko da abu ne ma'anawi ba hissi ba, ko da ma'anawi ne ba abu ne wanda zaka gani ko ka taɓa ba, sai a ce a ai wannan an sa masa zuma, ai an sa masa zuma. To kaga kenan ma'ana abu ne mai daɗi. Duk abun da aka sa zuma kuma yana da daɗi. Ka sa nonon ka zuma ko shayin ka ka gani, kaga zai daɗi. To ɗabi'un manzo sama masu daɗi ne saboda kyawawan ɗabi'unsa, an sa musu zuma. Ko magana kai mai daɗi sai a ce maganan ka zuma ce. Maganan ka zuma ce. Wani yana cewa menene na abin nan, lillahi darruka haza sara min asalin am qad sababta ala afwahina al-asala. Lillahi darruka, ilimin ka akwai abun mamaki da fasahanka, haza sara min asalin, kai wannan ai daga zuma ne. Aw qad sababta ala afwahina al-asala, ko kuma ka zuba mana zuma a bakin mu, tsabar daɗin magananka da iliminka da muke ji. Ta kaga Laraba suna haka. To shi yasa ce ma'sulatun abun sa zuma ne. Khala'iquhu dabi'unsa ulwiyatul ba'si, masu ɗaukakan yaƙi ne wannan da baiwa. Ɗabi'un manzala suna da ɗaukakan albas, yaƙi, jarunta.
Da kuma yin baiwa. Wato siffofi ne guda biyu su suke nuna darajar mutum. A ce jarumi ne kuma mai kyauta ne, kowanne jarunta ne. A ce a wurin yaƙi baka da tsoro, sannan kuma kana iya kyauta babu tsoro, to wannan jarunta ne. Rogo bai zai iya kyauta ba kuma bai zai iya yaƙi ba, don gani yake zai mutu. Haka nan in zai ba da kyauta gani yake kuɗinsa za su ƙare, yana tunanin zai sha wahala nan gaba. To kaga wannan ba jarumi ba ne kenan. To maza suna sadauki ne, jarumi ne, sannan kuma wato ainihin mai kyauta ne. Sai ya ce fama shabba, manzo sama bai taso ba tun yana saurayi, illa wa huwa yusdi, face yana kyauta, wa yusriku, kuma yana taimako. Tun yana matashi ma shi mai alheri ne kuma mai taimakon al'umma ne. Shikenan kaga wannan su ma ɗabi'u ne suke nuna kamalan mutum. Yana kyauta kuma yana taimakawa wani, ko da ƙarfinsa da dabaransa da shawarwarinsa da dukkan abin da mutum yake buƙata na taimako bayan alherin da yake yi. Yusrihu shine yana taimako, yana zuwa da ma'anan kuma ihu, neman taimako. Nufusul huda abahat bihi wa hawa sabbatun, walil wasfi wal mawsufi minhu mahabbatun, falillahi minhu wash-shama'ilu azbatun, khasibu fina'il judi wal ardu jadbatun, rikabul amani fi dhurahu tunawwahu. Nufusul huda, wato rayuka na shiriya, abahat sun kasance wahaya sabbatun, suna masu bege, bihi da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dukkan wani mai rai wanda yake mai shiriya, shine ma'anar nufusu, rayuka shiriya, ma'ana ahlur rashadikin, ma abota shiriya, to sun kasance suna masu begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko masu begen aljanna da ramar Allah, bihi da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walil wasfi wal mawsufi minhu mahabbatun, mahabbatun wa mahabbatun, soyayya, walil wasfi ya tabbata ga siffa, wal mawsufi da abun siffantawa, minhu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato siffofinsa abun so ne, shi kansa da ake siffanta shi da wannan siffofin abun so ne, shine al mawsufu din, annatu wal man'utu kenan, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk ɗabi'unsa ba na yarwa gaba ɗaya, ayyukansa ma babu na yarwa, duk abun so ne. Falillahi minhu wash-shama'ilu azbatun. Falillahi minhu, sanin darajan manzo Allah sallallahu sai Allah, shine ma'anar fa wannan ta'ajjub ne, wato mamakin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anan falillahi minhu. Yace wash-shama'ilu, ɗabi'unsa azbatun, masu daɗi ne, masu daɗi. Aka ce wa innaka la ala khuluqin azim, kana bisa ɗabi'u wanda suke masu girma. Saboda da zaka zauna da manzo Allah sallallahu alaihi da kaga kyawawan ɗabi'u, da kaga mu'amala mai kyau. Khasibu fina'i judi, khasibu wato mai jigawan fina'il judi, farfajiyan kyauta ne, wal ardu jadbatun, a lokacin da ƙasa take faku ko take cikin abun nan mai sunansa fari. Khasib shine ƙasa wanda take iya riƙe sanyi, ko an yi kwana uku huɗu ba a yi ruwa ba, baka da matsala gonanka. To shi yasa duk mai kyauta sai a ce masa khasibun, yana alheri. To shi mai Jigawa, ƙasan da take irin wannan ita ake ce mata Jigawa. To mai jigawan farfajiyan kyauta ne, wato shi yana da wata farfajiya, shine kamar filin gaban gida na kyauta. To duk lokacin da ka zo wannan filin da aka samu damshi, ma'ana da aka samu kyautan kenan. Kana zuwa ana baka, wannan ma ya zo a bashi. Duk wanda damuwa ta dame shi je ga manzo da suma har abun hannunsa ya kare. Wal ardu jadbatun, a lokacin da ƙasa take mai tsauri wanda ba ta iya riƙe ruwa, shi ko zaka samu alheri a tare da shi. Rikabul amani, karabka na burace burace, su ne raƙuma kenan da abubuwan da suka ɗauko, shine rikab, karabka na burace burace. Al'amani jam'u umniya. Yace tunawwaku, wa ina raƙuman ana durƙusar da su fi zurahu, a sasanninsa, a kusa da shi. Saboda haka duk wanda ya ɗebo burinsa, garke garke na raƙuma na buri, wannan ya taho daga can, wannan ya taho, ba inda ake durƙusar da raƙuman masu raƙuman su sauka sai farfajiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ya faɗi damuwansa a bashi, wannan ya zo ya faɗi damuwansa a bashi. Shine ma'anar tunawwahu. Wannan raƙumi kawai ake ga anaka ba'irahu, ya durƙusar da raƙuminsa. To in ba manzo Allah sama ba waye ne wannan? Mutane su zo, kowa ya zo ka bashi, sallallahu alaihi Wasallam. Shi yasa Anas bin Malik ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nas wa kana ajwadan nas wa kana ashja'an nas. Manzo sama yafi kowa kyan halitta, yafi kowa kyauta, kuma yafi kowa jarunta. Shikenan ya gama kamala ai. Ga in ka gan shi dole ya burge ka, kaga kyansa, kyakkyawan mutum ne. Sannan gashi yana alheri. Ai wala ko ba komin munin ka, in kana kyauta sai ka burge mutane, sai sun so ka kuma. Izal mar'u lam yadnus min al-lu'mi 'irduhu wa kullu rida'in yartadihi jamilu. In baka bata mutuncinka da rowa ba, duk rigan da ka sa ma mai kyau ne, sai an yi sha'awanta. Kuma ga alheri kana yi. To sannan ga kuma jarunta. Hadisi Imam Muslim ne. Jarunta ba tsoro. Ka zan matsoraci rago ne ai shi, yanzu nan zai ba da kai kawai. Ko da dare ko dai na da matsayin ma yanzu zai rusa shi da tsoro kawai, abinda bai kamata a ji tsoronsa ba. Yace ta mazhaba fil ishani akrama mazhabin fa amma bihi ma baina sharqin wa maghribi falillahi shaybun min nadahu kasayyibi khasibu fina'i judi la kaffa madlabi turaddu wala wajhu tiyajin yuwabbahu. Ta mazhaba manzo sama ya tafi akrama mazhabin, mafi darajar matafiya, fil isani wajen kyautatawa. Wato wajen kyautatawa kuma ya kama hanyar da tafi kowace kyau wajen alheri da kyautatawa al'umma sallallahu alaihi wasallam. Fa'amma bihi, fa'amma sai ya game ma baina sharqin, abin da ke tsakanin gabacin duniya, wa magribi da yammacin duniya, bihi da wannan kyautatawan nasa. Alherin sa ya game ko ina da ina, kamar yadda Abdullahi bin Abba yake cewa kana Rasulullah sama ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi ramadana hina yalqahu Jibrilu fayudarisuhu alquran wa kana ajwada min ar-rihi al-mursala. Manzo sama yafi kowa alheri, kuma in ramadana ta zo ninninka alherin yake yi a lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa suna karanta alqur'ani, suna mudarasansa karatu na fahimta. Yace yafi iska da aka aiko alheri. Iskan aka turo ta malam, ko ka rufe wundunanka da ƙobanka sai ka ji sanyinta. Kyauta daga Allah. To manzo sama haka kyautansa take, ko ina tana shiga kawai. Shi ba wai baya warewa, baya warewa fa. Wai ya ba wannan yana na to kafurai ma suna zuwa a ba su. Kafuri ne ya zo ya ce ba shi kyauta, ba shi garken dabbobi, ya kora su ya musulunta. Yace ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yuti ata ma yakhafu al-faqr. Ya kama da'awa yana cewa manzo sama yana kyauta ba tsoron talauci. So kaga idan kafuri ya bashi wannan, to ya musulmi kuma? Har mutanen banza wanda ba mutanen kirki ba in sun zo sai ya ba su. Sai na Umar ya ce irin wa'annan ma Rasulullah ka musu alheri, sai ce to in ban ba su ba za su zage ni. Shikenan maganin zagi ka kyautata mutum, ka dinga masa alheri ka gani, sai ka mallake shi. Yace falillahi saibun, saibun zuba min nadahu na baiwansa, ka sayyibi kaman zuba ruwan sama. Falillahi sanin lamarinsa sai Allah. Wato abun mamaki kyautansa yadda ka san indororo, yadda ruwan sama yake zubowa haka yake alheri sallallahu alaihi wasallam. To shi yana iya ba da duk abin da ya mallaka ka. Kaga ba kyautan da tafi wannan. Waye ne ka sani a tarihi wanda zai iya yin haka? Sai na Abubakar da ya taɓa yi sau ɗaya a yaƙin Tabuka mun gani. To amma mutum a ce ka tara ka tara, wani ya duk kare ba shikenan ka zauna haka, wani ma ya sake zuwa duk kare ba. Ana iya samu na Allah ba karewa, za a iya samun mai irin wannan. Na dai ba ɗan kasuwa ba ne. Ɗan kasuwa ba zai iya, ai jari zai kare ai. Gobe me zai kasa? A iya samu. To manzala sa sama haka yake, ko sai ya bayar din ya bayar, mawadaci ne fa, ya bayar ya kare, ai kwana uku ba tsora tukunya a gidansa ba, sai dan dibino kawai da za a ci. Yunwa malam ta dan fare masa ciki, dibino ma babu, har sai ya daura duwatsu guda biyu a cikinsa saboda yunwa. Wa sadda min sagabin asha'ahu wa tawa tatal hijarati kashan mutraf al adam sallallahu alaihi wasallam. Mawadaci ne ma, ya nemi Allah ya tsare shi daga talauci, ya ce Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqri, Allah ka tsare ni daga kafirci da talauci. Yace Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina, ya roki Allah ya bashi wadata. Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni, ya roki Allah arziki kuma Allah ya bashi, amma wata ran kawai ka samu bai da kakawo, duk ya riba kyauta kawai, kuma baka isa ka ce talaka ne shi ba, don ya roki Allah ta'ala ya tsare shi daga talauci kuma ya amsa masa. Shi yasa zai kyautan da mawadaci ba zai iya yin irin sa ba sallallahu alaihi wasallam.
Yace khasibu fina'i judi, shi mai jigawan ko mai daddansan wato fina'i judi farfajiyan kyauta ne. Duk lokacin da ka zo farfajiyansa za ka samu kyauta. Yace la kaffu matlabin turaddu, la kaffu matlabin, babu wani tafi mai neman kyauta turaddu da ake mayarwa. Wato wani ya zo yana roƙo yana miƙa hannu sai a ce a je ka ba za a baka ba. Shi wanzan ba haka, in bai da shi ma sai ce ka dawo rana kaza, ka je ka dawo, amma ba zai ce ba zan bayar ba, a ko ba ni da shi, sai ce yanzu babu amma ka dawo, ka dawo lokaci lokaci kaza. To kaga shi babu aibi a kyautansa kenan. Ba a zo a yi roƙo ya hana, tare da cewa roƙo haramun ne wani lokaci in kana da hali, amma in ka zo kawai shi zauke ka miskini ya baka kawai. Yace wala wajhu ihtiyajin yuwabbahu, wala wajhu ihtiyajin, babu wata fiska ta buƙata yuwabbahu da ake aibanta ta. Wato shi wanda zai zo mabukaci, idan zo wurinka yana son wani abu, zaka ga kaskanci ya lulluɓe shi, ka dan canja fiska sai ya ji wani kaskanci ya lulluɓe shi saboda bukatan da ya zo da ita. Ko da da kuna dan walwala, amma tun da buƙata ne dai sai ka ji wani dan kaskanci. To manzala sama shi ba a babu wannan. Me yasa? Idan ka zo da bukatan ka, irin fara'an da zai maka, da ɗaukaka ka da zai yi, da maraba da lale da zai maka, to kai gaba ɗaya kaskancin ya tafi kawai, ka ji wata ɗaukaka ta same ka kawai saboda sake fiska da manzala sama ya maka. Ta ko mai kuɗin ne idan ka zo ma ya sake maka fiska ya ɗaukaka ka yi menene, ai kaga ko da buƙata ka zo zaka samu izza, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa me wanda ya zo da buƙata baya ɗaukan kaskanci a wurinsa, ba a aibanta shi. At-tawbiqu shine aibi, to ma'ana la yuwabbahu, ba a aibanta shi. Qaribul madalin nazirin ba'iduhu, sharifun namathu lil ala'i jududuhu, wahidun wa alafu samai junuduhu, khamisun wa amlakul biladi abiduhu, wa akhtaruhum bizuri minhu tudawwahu. Qaribul mada, maza su ma mai makusancin fage ne, ka gane, in ka hango shi yana kusa da kai, amma ba'iduhu mai nisan fage ne linnaziri daga masu kallonsa. Wato shi zaka kusance shi kai mu'amala da shi, baya nesa da kai, amma in zaka kalle shi kuma to yana nesa saboda ɗaukakansa. Ɗaukakansa ba za ka iya, kurjini ne zai mamaye ka kawai, kurjini sai ka hango shi can sama da kai, amma kuma gashi kana kusa da shi sallallahu alaihi wasallam. To dan ka zo ka zauna kusa da shi ba zai kore ka ba, ka zo ka matso shi zai matso da kai ma, amma kuma fa in ka kalle shi kuma sai ka gan shi can sama yana nesa da kai saboda ɗaukakan da Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin wato ya bashi. Saboda haka shine Busar yake cewa wa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Su sahabbai matukan ilimin su sun sama za zama mutum ne ko shine fiyen halitta, amma su tsura masa ido su gane komai da komai na sifofin sa, suna ga maka dalla dalla yana da wahala, sai dai su faɗi abin da za su iya, wato za su iya faɗa. Sai ce sharifun, manzo sama sharifi ne, wato maɗaukaki ne, ko shi yasa jikokin masu da'awan su jikokin maza su ne ake ce musu sharifai, ko da jikokinsa ma duka sunan su ne ashraf, jikokin maza su, amma wasu suna da'awan shariftakan kuma ba wai sharifin ba ne. To shi yasa mai abin nan wanda yake da dangantaka da maza sama ana ce masa sharifi saboda yana da ɗaukaka ne, jam'in su ashraf. Sheikh Isa Taymiyya ya ta faɗan su da wannan suna a cikin littattafansa. To amma ba ana nufi wanda wuta ba ta ƙona shi ba ne, wannan ai tsafi ne kenan, wanda da yake da dangantaka. Yace namathu, maza sama mai maɗaukaki ne, namathu jududuhu, jududuhu kakaninsa, ai ajadaduhu kenan, kakaninsa namathu sun danganta shi lil ala'i ga ɗaukaka. Namat ma'ana nasaba, daga nama'u shine annisba, ka danganta abu da wani abu, yantami ai yantasibu kenan. To manzo sama kakaninsa sun ƙara masa ɗaukaka. Me yasa? Saboda kakaninsa dama maɗaukaka ne a cikin Larabawa, ƙabilansa Qurayshawa, sannan Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, duk nan kakanni ne masu daraja. Abdul Muttalib shine shugaban Makka a wannan lokaci. Kasancewan ya fito ta wannan tsotson shi ma ya sa masa, ya ƙara masa ɗaukaka. Kamar yadda Busiri yake faɗa cikin Hamziya, ya ce wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u. Kai mai daraja ne daga mai daraja wanda iyayensa masu daraja ne, sallallahu alaihi wasallam. Ba inda zaka kushe a danginsa ba kai ba.
Yace wahidun, shi kadai ne a nasa irin darajojin, ba wani mai daraja irin na manzon Allah sallallahu alaihi, yana da khasa'is, shi kadai ne mai wannan. Wa alafu sama'i, dubunnan mala'iku da suke rayuwa a sama, junuduhu, rundunansa ne. Shi yasa Allah ya aiko masa su a yaƙin Badar, suka taimake shi a yaƙi. Ya sake aiko da su a yaƙin Ahzab, yaƙin Khandaq, suka taimake shi, suka razana kafurai. Ya sake aiko masa da su kuma a yaƙin Hunain, suka razana kafurai, aka ci galba a kansu. To mala'iku ma rundunansa na yaƙi ne, shine jagoransu sallallahu alaihi wasallam. Khamisun, mai ɗamfaran ciki ne saboda yunwa, amma zaɓinsa ne, shi ya ga dama haka, da ganin dama sai zama khamisun, wato mai jin yunwa. Daga na aka samo makhmasatin, faman turra fi makhmasatin wa rubba wa shadda sa'isa min ju'in wa min shaba'in wa rubba makhmasatin sharrun min at-tukhami, inji Busiri. To makhmasa shine yunwa mai tsanani, khamisun mai jin tsananin yunwa, amma da ganin damansa, don da ga dama duwatsu sai su zama masa zinari, sai ya ɗiba kawai je sai abinci ya tara, amma ganin damansa ne sai wata ran kuma ya zama bayi da shi, kuma ya wuni da yunwa, kuma har ma sahabbansa su gane, wani ya je nemo abinci ya kawo. Ya ce wa amlakul biladi, yana jin yunwa fa arhalin sarakunan garuruwan abiduhu bayinsa ne, suna ƙarƙashin mulkinsa, irin suna Jashi da sauransu, duk suna ƙarƙashin zama, amma shi kuma yana nan. Wani sahabin sama yana ta cin daɗi, amma shi ko yana jin yunwa, ba zai ce kuma kawo mini ba, sallallahu alaihi wasallam. Yace wa aqtaruhum, abun nan sasannin su, sasannin garuruwa kenan. In an ce qutur shine sasanni na gari, wato garu yanki yanki, shi ya wuce balad, ba gari ɗaya ba, yanki yankin garuruwan su, tudawwaku, ana kakkarya su bizuri da razani, minhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato garuruwa manya manya suna razana idan suka ji manzo sama zai zo yaƙi wurin, kuma sai a karya su, a ci galba a kansu da sababin wannan razani. Wannan khususiyarsa ne, kamar yadda ya zo a hadisi, wa nusirtu birru'bi masirata shahri, an taimake ni da razani tafiyan shekara guda, abin da tafiyan wata ɗaya. So kaga wannan shi ma wata baiwa ne, wata daraja ne, a ce duk wanda za ka yi faɗa da shi sai ya ji tsoronka, in za ka yi faɗa da shi sai ya karya kawai ya ji tsoronka, shikenan ka ci galba a kansa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce makarimu akhlaqin tamallaka sarwaha, fa faraqa ijaban nufusi wa zahwaha, wa iz qasada al-ukhra wa sawwaba nahwaha, khada khudwatan lam yablugh al-khalqu shawaha, fa nahnu biha duna al-bariyati nabdhahu. Yace makarimu akhlaqin, mafi mai darajojin, mai kyawawan ɗabi'u ne. Makarim su ne ɗabi'u masu daraja, makarimul akhlaq. Makarimu akhlaqin, wato darajoji na ɗabi'u, kamar ka ce ɗabi'u masu daraja ne. Kai bari in fassara maka wannan kalmar. Makarimul akhlaq min babi idafati sifa ne ila al-mawsuf. Sifan ne aka raba ta, ma'ana al-akhlaqul karima ake nufi. Al-akhlaqu shine mawsuf, al-karima kuma sifa, sai a ce makarimul akhlaqi kawai. Wato manya manyan ɗabi'u, ɗabi'u manya manya ta mallaka, ya mallaki sarwaha, wato mutuncinta, ya mallaki sarwaha mutuncinta, ko ka ce darajanta. Shi manzala sallama, ka san dama amfanin siffantuwa da kyakkyawan ɗabi'a shine zai kare maka mutuncinka. Yanzu ba an ce yana wuni da yunwa ba, ai kwana uku ba dafa abinci a gidansa ba. Don Allah sabansa ba akwai su Abdurrahman bin Auf, sai na Usman ma, to ai yana da dama ya je gida ya ce Usman, don Allah ka min abinci, ba abinci a gidana, da gudu zai kawo. Abdurrahman bin Auf je ka kawo, wane je ka kawo, sai ya shiru, ya dinga me, ya dinga haƙuri da yunwansa. Kaga makarimul akhlaq kenan. Idan laluran ta kai lalura, sai ya je nemi bashi wajen Bayahudi, Bayahudi ba wanda zai iya zuwa zo ya ciko mai shi wata ran, saboda kar ya matsa wa sahabbansa da bashi, kar ya matsa musu, wanda ya tambaye za su je su ne ko dako ne ma za su je su yi su bashi. Amma sai ya je ya ci bashi a wajen Bayahudi, har ya rasu wani Bayahudi yana bin sa bashi, sai su ce kai ka kawo jingina, sai ba da jinginan sulkensa ko wani abu, sai karɓi bashin, sai kuma ya biya. Sallallahu alaihi wasallam. Baka mamaki a cikin sahabbansa wani ya zo ya ciko mai shi ya ce sai ka biya ni bashi na. Don Allah duk sahabbansa na za a rasa mai bashi bashi ne, a kar ya takura maka.
Gara wannan in babu zai, in ba in za a takura masa zai ce ba zan bayar ba, ni ma zan takura, baka takura masa ba. To amma sauran ba za su iya ba, sai dai mutum ya je nemo ko ya ne zai je nemo ya kawo. To kaga wannan makarimul akhlaq wanda ya mallaki mutuncinta, wato dama ya siffantu da su don kare masa mutunci, kuma sun kare masa mutuncin sallallahu alaihi wasallam. Fa faraka, sai ya rabu da ijaban nufusi, irin jiji da kai na rai, wa zahwaha, da girman kai. To kaga wani in Allah ba shi ɗaukaka ai kaga yana ta alfahari, yana ji da kansa shi wani abu ne. Al-ijabu bin nafs, kana mamakin kanka ma, kai kanka wai mamakin kanka kake, to waye kai? Shi ne ijabu na, kana mamakin kanka, kana ta bayanin kanka. Ga girman kai kuma zahawa, don duk wanda yake wannan to zai zama mai girman kai kuma nuna isa, ba kowa ne zai iya mu'amala da shi ba ma. To maza su ma ya rabu da wannan kwata-kwata, don wannan mummunan ɗabi'a ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Sai zama yana da ɗabi'u masu kyau, ya nisanci girman kai. Girman kai rawanin tsiya ne, kuma ba ka shiga aljanna ba in kana da shi. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Saboda haka ba za ka shiga aljanna ba. Man kana fi qalbihi la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Ko ƙwayan zarra ne ba ka shiga aljanna. To ta ya za a yi a ce manzo sama yana da wannan siffa? Ina shi fi kowa ne santan siffa ta girman kai. A cikin sabban sa ma in ka same sai ka kasa gane waye ne shi in kai bako ne. Ta nema abin nan Bima bin Sa'laba ya zo ya ce ina Muhammadu, ya ce yana zaune a wurin fa, ina Muhammadu? Aka ce gashi ne, ce Muhammadu dan Abdullahi ina yake? Aka ce shi din ne dai, ya saje da sabansa kawai yana zaune a cikin su. To yanzu in wani sarki ne daga cikin sarakunan duniya sai ka tambaya, da ka zo za ka gane kawai. To kaga tawazu'un kenan, ya hau jaki ya goyi sahabinsa a bayan jaki. Hawa jakin kansa abun mamaki ne ga shugaba, ba fa doki ba, sai kuma ya goyo wani kuma a bayan jakin suna tafiya kawai, suna tafiya. Ko ta tsohuwa ta zo ta kama hannunsa, zo yaro zo, sai ta binta kawai, ta je ta sashi aikin da za ta sashi ya mata. Yana annabin Allah, shugaban halittu, shugaban halittan Allah gaba ɗaya. Kaga wannan shine kyawawan ɗabi'u kenan, sallallahu alaihi wasallam. Yace wa iz qasada al-ukhra, tun lokacin da ya nufi lahira, lahira kawai ita ce a gabansa, daga ne ya nisanci dukkan wayannan ɗabi'u munana. Wa sawwaba, ya daidaita tafiyarsa nahwa jihanta, ya zama ne ya nufi lahira kuma ya seta tafiyarsa zuwa ga lahiran kawai, ba wani kwane-kwane. Kai ne wata ran sun maka amanu sun maka faru, a yau taran duniya ka sa a gaba, wata ran ka ɗan dawo, haka dai ka karkata can ka tafi can. Haramun in ƙaramin haramun ne ma za ka ɗan iya ci, ka yi masa tawili da sauransu, ko kana neman wani sauƙi sauƙi. To amma maza su ma kawai ya seta tafiyarsa zuwa ga lahira, babu yoye, ba wani dama hagu dama hagu, a'a ya tafi kawai. Khada khudwatan, khada ya taka khudwatan, wani taku na ɗaukaka, lan yablugul khalqu sha'awaha, wanda halittu ba su isa sha'awaha fagenta ba. Babu wani daga cikin halitta Allah wanda ya kai wannan ɗaukakan, babu shi. Yana da wannan daraja, amma duk da haka bai ɗaukansa wani abu ba. Lahiran kawai ita ya sa a gaba. Ya kwanta akan gayan ƙasa ko taburma ce ta masa shaci saci a jikinsa, ya ga dama wallahi gadonsa sai dai ya zama na alhariri, alhariri zai dinga kwanciya a kai, amma kuma bai zaɓi duniya ba, lahira yake so. Ya ce fanahanu biha, fanahanu mu nabzahu, muna alfahari biha da wannan mataki na daraja na manzala sa sama, dunal bariyati, banda sauran halittu. Wato sauran halittu ba su samu alfahari irin wanda muka samu ba, don manzala sama shine annabinmu kuma shine shugaban halittu, shine shugaban annaba gaba ɗaya. Shine qadi nake cewa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi aqmuthi adau thuriyya dukhuli ta qawlika ya ibadi wa an sayyarta amadani nabiyya. Yana cikin abin da ya kara min daraja da alfahari, har na kusa na taka tauraro da ‘ya'ya banan kaza da ‘ya'yanta sun wani tauraro ne a sama saboda ɗaukaka. Sannan kusa na taka tauraro da ‘ya'ya banan kaza da ‘ya'yanta bi akhmusi da matsan kwaran takalmina, wato da tafin ƙafana saboda ɗaukaka. Na kusa in taka wannan tauraro na sama ɗin. Shi mene ya ce? Kasancewa na musulmi da kuma kasancewa na cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sa manzala shine annabi na. Shine Busa yake cewa lamma da Allahu da'iyana li da'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umam.
Mu ne masu wannan alfahari. Manzo sama shine mafificin manzanni, mu kuma mu ne mafifitan al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ƙara manzo Allah sama daraja. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.